Rigima ta tashi a Majalisar Dattijai. Akpabio ya gargaɗi Oshiomhole da fitarwa daga zauren majalisa. Daga Abuja, Najeriya, an samu tashin hankali da sa'insa mai zafi a zauren Nigerian Senate, inda manyan sanatoci biyu suka shafe kusan mintuna 10 suna musayar kalamai masu zafi, abin da ya jawo hankalin 'yan jarida da ke wajen. Rahoton ya nuna cewa lamarin ya faru ne a yayin muhawara kan batun majalisa, inda rashin jituwa tsakanin sanatoci ya rikide zuwa sa'insa mai tsanani. Sanatocin da suka shiga rikicin sun haɗa da Godswill Akpabio, shugaban Majalisar Dattawa, Adams Oshiomhole, tsohon gwamna kuma sanata a halin yanzu. Yadda lamarin ya faru. A cewar rahotanni, muhawara ta fara ne akan wani batu na majalisa, daga baya aka samu musayar kalamai masu zafi tsakanin ɓangarorin biyu. Muryoyi sun ɗaga sosai har kusan rikici ya fara bayyana a fili. An shafe kusan mintuna 10 ana cece-kuce ba tare da natsuwa ba. Gargaɗin ficewa daga zaure. A tsakiyar rikicin, shugaban Majalisar Dattawa Akpabio ya yi gargaɗi mai tsanani ga Oshiomhole, inda ya bayyana cewa idan bai nuna ladabi da bin ƙa'idoji ba, za a iya amfani da dokokin majalisa domin fitar da shi daga zauren. Wannan gargaɗi ya jawo hankalin sauran sanatoci da ke wajen, inda daga baya aka samu raguwar tashin hankalin. Muhimmancin lamari, wannan abin da ya faru ya nuna cewa har a cikin manyan cibiyoyin dimokuraɗiyya ana iya samun sa'insa mai zafi. Amma akwai dokoki da ke kula da ladabi da tsari a majalisa. Hakanan yana nuna yadda siyasa ke buƙatar haƙuri da bin ƙa'ida wajen tattaunawa. Kodayake lamarin ya ɗauki hankalin jama'a, an samu nasarar kwantar da rikicin ba tare da ya rikide zuwa tashin hankali ba, inda majalisa ta ci gaba da zamanta kamar yadda aka tsara. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Escape.